العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. Wallahi can ban ji an ansa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai uwayena, Allah shi muku albarka. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddarci haɗuwar mu a wannan gida mai albarka. Ba komai ya haɗa mu ba sai samun nasara da Nana Hauwa'u ta yi na samun gagaruman nasara na yin aure ana cikin hunturun sanyi. Allah ya azurta ta da samun miji gau a leda. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka. Allah ya zaunar da ita da mai gidanta lahiya. Allah ya ba ta haƙurin yi mai ɗa'a da biyayya. Allah shi ba shi ikon riƙe ta da girmamawa da mutunci da imani. Allah ya wanzar da ƙauna da soyayya a tsakaninta da mijinta. Allah ya wanzar da I love you ratata ratata. A ban ji ansa ba. Da I love you kwashala kwashala. Da I love you shanana shanana. Da I love you dindindin har aljanna. Malama Hauwa'u, muna taya ki murna kuma muna miki addu'a irin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a karanta zuwa ga angwaye da amare: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Allah muke roƙo ya sanya dukkanin alkhairi da albarka a cikin wannan auren da sauran auren rakin musulmi baki ɗaya. Ya ku iyayena, don Allah, don girman Allah, ku yi haƙuri, ba daɗewa za mu yi ba. Don Allah, in kina iya surutu, ki taya jiki surutu, babu wanda aka tilasta sai ya zauna. Amma don Allah, in dai za ki zauna a tare da mu, don Allah muke roƙonki, don Allah ki haƙuri ki shiru. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ya ku ƴan uwa da iyayena masu girma, mun taru a nan domin mu taya amarya Malama Hauwa Umar murna ta samun gagarumar aure a wannan rana mai albarka, ranar Laraba 28 ga watan 1 shekara ta 2026. Wannan rana mun haɗu a wannan unguwa mai albarka domin yin nasiha ga ita amarya da sauran 'yan uwa da iyaye mata. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ya ku 'yan uwa da iyaye masu girma, kafin in wa amarya nasiha, zan fara da iyayena masu girma fararen fuska waɗanda suka zo nan domin su taya ta murna. Allah maɗaukakin sarki ya sa aljanna ta kasance makoma a gare mu. Ya ku ƴan uwana masu girma, nasiha ta gare mu shine mu yi amfani da lokacinmu gabanin wucewarsa. Dukkaninmu nan muna da date of birth kuma muna da date of death. Kowa yana da ranar da aka haifo shi kuma zai samu ranar da zai barin duniya. Allah ka samu yi kyakkyawan ƙarshe. Don haka, ya ku iyayena masu girma, da ni da ka magana da ku da ke saurare, babu abin da zai taimaka mana irin rayuwar da Allah ya bamu mu yi amfani da ita, mu yi guzurin haɗuwa da Allah. Domin ba wadda za ta yi guzurin abin da zai sa ta shiga aljanna, ke za ki wa kanki. Idan ke aikata ayyukan alkhairi, ke za su amfana. Idan kika yi akasin haka, ke za ki ganin abin da kika aikata. Allah ka ba mu ikon ayyukan alkhairi. Daga cikin abin da muke sakaci gare mu, mu mutane baki ɗaya, babban abin da muke yin sakaci shine rashin amfani da lokaci, rashin amfani da lokaci, rashin amfani da lokacinmu. Don Allah, iyayena, yana da kyau ki sani lokacin nan da Allah ya baki, dama ta Allah ya baki domin ki nemi aljanna. Idan baki amfani da shi ba, za ki yi da na sani ranar da da na sanin ba za ta yi amfani ba. Domin duk numfashi, duk sakan ɗaya da ya tafi ba tare da ke aikata wani aiki na alkhairi ba, wallahi Sai ke yi da na sani ne a ranar tashin alkiyama. Don haka ina ba mu shawara dukkaninmu, babban abin da zai taimaka mana shine mu yawaita ambaton Allah, mu yawaita zikiri, mu yawaita istighfari, mu yawaita kalmar la haula wala quwwata illa billah, mu yawaita faɗin la ilaha illallah, mu yawaita faɗin subhanallah, mu yawaita faɗin alhamdulillah, mu yawaita faɗin Allahu akbar, sannan mu yawaita dukkan nau'uka na zikirori waɗanda suka tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin ne babu abin da Allah yake so a yi da yawa kamar ambatonsa. Allah ya faɗa: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wa dhkurullaha kasiran. Ku ambaci Allah da yawa, in ji Allah. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kasira. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Allah ya faɗa wurare daban-daban, ya ce a yawaita zikiri. Me yasa babu inda Allah ya ce a yawaita sallah da yawa, ko a yawaita azumi da yawa, ko a yawaita hajji da yawa? Saboda ni Allah ya ce a yawaita zikiri da yawa saboda muhimmancin zikiri da darajarsa kuma da sauƙin yinsa. Me yasa? Shi zikiri ana yin shi ne da harshe. To shi harshe, da harshe ake yin zikiri. Don haka duk abin da kake yi kana iya ambaton Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Su wane ne? Sai Allah ya ce: allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Don haka ya ku ƴan uwa, Allah ya gaya muna su ulul albab su ne koyaushe waɗanda suke ne suke yawaita ambaton Allah. Suna tsaye za su ambaci Allah, suna zaune za su ambaci Allah, suna kishingiɗe za su ambaci Allah, suna tafiya za su ambaci Allah. Kina shara kina astaghfirullah wa atubu ilai, kina subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kina tafiya za kina islamiyya, kina la haula wala quwwata illa billah. Kina tafiya za ki je biki, kina astaghfirullah wa atubu ilai. Kina kan hanya za ki je kasuwar yan marna, kina la astaghfirullah wa atubu ilai, kina subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ki kama hanya za ki je College of Nursing, kina bisa hanya kafin mai mota ko mai agwagwa ya aje ki ko ɗan kabu kabu, kina bisa hanya kina ambaton Allah, kina subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan zai sa ki samu lada da yawa, wannan zai sa rayuwar ki ta albarka, wannan zai sa ki tsira a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki ya bamu ikon aikatawa. Don haka ya ku ƴan uwa da iyaye masu girma, duk lokacin ki, duk abin da kike yi, matuƙar ba ban ɗaki kike ba, to ya zamana harshen ki yana ambaton Allah. Ki samu zikirora da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: kalimatani habibatani ila rahmani, khafifatani ala lisani, saqilatani fil mizani, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmomi guda biyu abin soyuwa ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan abu ne masu sauƙin faɗa ga harsunan bayan Allah, sannan masu nauyaya ma'auni ne, wa'anda idan aka je auna ayyukanki a ranar kiyama, to za a auna ayyukanki. Idan kina cikin masu yawan faɗan wannan kalma, to za su nauye ayyukanki na lada, sai ya zama na ke samu aljanna maɗaukakiya. Dama Allah ya faɗa: fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Don haka duk wanda ma'auninsa yayi nauyi, to shi yana cikin rayuwa mai aminci. Allah ka sanya mu a ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan kalmomi shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ki yawaita ambatonsu kina tsaye, kina shara, kina lalle, kina kitso, kina mopping, kina abinci, kina wanke-wanke, kina tafiya zuwa makaranta ko zuwa College of Nursing ko kasuwa ko duk halin da kike ciki, Ki yawaita ambaton Allah, wannan zai sa ki samu nasara a haɗuwarki da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya haka, ya ku iyayena masu girma, na rantse muku da Allah, da mun san irin tahiyar da a gabanmu, da ba mu da lokacin kallon Labarina, da ba mu da lokacin kallon Wata Shida, da ba mu da lokacin kallon Gidan Badamasi, ba mu da lokacin kallon Gidan Sarauta, ba mu da lokacin kallon Alaƙa, ba mu da lokacin kallon Uku Sau Uku, ba mu da lokacin kallon duk shiriritar da aka yi, wai har wani tambaɗaɗɗen fim, wai Garwashi. Allah ka tsare mu da garwashi. Irin wannan lokacin da muke ɓatawa for nothing, mu ba mu ambaci Allah ba, mu ba yi karatun Qur'ani ba, mu ba mu yi istighfari ba, wai a haka muke tunanin mu haɗu da Allah kuma mu shiga aljanna. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Ya ku iyaye na masu girma, tun da ba ki iya bari, ko da kina kallon Al'amin da Maryam ana soyayya ƙarya, to kina ɗan kallo kina subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim, ke ga an rage hasarar. Tun da ba ku iya bari duka, don haka ya zamana da ke tuno ki yawaita ambaton Allah. Allah ka ba mu ikon yawaita ambatonsa. Ya ku iyaye na masu girma, daga cikin fa'ida na yawaita ambaton Allah shine duk lokacin da kike yawaita ambaton Allah, musamman kina yawaita karatun Qur'ani, to za ki samu garkuwa da tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ya ku iyaye na masu girma, matuƙar kin ka riƙe yawaita ambaton Allah da yawan karatun Qur'ani, to wallahi duk mai ƙiyayya da ke, duk mai jin haushinki, aljani ne ko ɗan adam, ba yanda ya iya da ki. Amma mafi yawan mu sai dai mu saki muna ga munan cikin sabon Allah ko yaushe, kuma ba mu da protection ta hanyar kiyaye kawunan mu. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Ya ku ƴan uwa masu girma, akwai wani boka da aka sa shi aiki, yawa wani aiki, yawa wani mummunan aiki. Hajiya, ran Allah ki haƙuri. Yawa wani mummunan aiki. To shi wanda aka ce a wa aikin a halaka shi, sai Allah ya taimake shi, mutum ne mai yawan karatun Qur'ani, mutum ne mai yawan karatun Suratul Baqara. To kullum yana karatun Baqara, kullum kwana 3 sai ya karanta Baqara. Sai ya tura aljanu su je su same shi su sa wannan sihirin. Sai su dawo su ce mai wallahi sun bincika duk duniya su ba su ga wannan mutumin ba. Kuma shi bokan ya san yana nan. Sai aka ce ya aka yi? Ko da aka bincika, sai aka tambaye mutumin, ya ce to gaskiya shi ko da aka bincika yana yawaita karatun Bakara, yana yawaita karatun Qur'ani. In kina son maganin muguwa ko kishiya aka ce mata, ko abu ke zama, ko mai jin haushin ki, namiji ne ko mace ko aljani ne, na rantse muku da Allah, duk mai yawan karatun Suratul Baqara ba wanda zai iya cutar da shi. Babu ruwanki, baki buƙatar zuwa gidan boka ki halaka ya halaka ki. Ga mata nan suna zuwa wai saboda neman biyan buƙata, wai boka wani kazami, wai sharaɗin da zai sa mata sai ya yi zina da ita. Allah ka shiryar da al'ummarmu. Ka ga mace malam dirinta ya kai diri, ta kai mace ni'imtaccen mace, ga ta cikin ni'ima da wadata, amma saboda sakarci da rashin tunani wai ta je ta ba da kanta ga wani ƙazami, tsinannen albarka, kafiri, ɗan wuta, ƙarshe kuma daga ita da shi duk su wuta. Allah ka tsare mu. Don haka ya ku iyayena masu girma, don Allah, don girman Allah, mu yi amfani da lokacinmu. Wallahi lokacinmu tafiya yake yi. Ku duba ku gani, kullum kullum kamar narbar jiya, kamar jiya na tattahu. Wancan sati wai yau narba, har mamaki nake da Mallam Isa ya kira ni ya ce yau narba ta, nace oh, wai har lokaci yayi, kusan kwana nawa yake gaya min da wannan walimar, amma yanzu gashi wai har mun haɗu ana yi. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyayewa. Amarya, nasiha ta ta farko gare ki, don Allah, ke ga uwayen ga sunan da ƙawayen arziki, Allah shi musu albarka, sun baro shiyarsu, sun baro unguwanninsu, sun aji duk ayyukansu, sun taho saboda ɗai su taya ki murna. Don Allah kake ba su kunya. Babban abin da suke so shine su ji sun samu labari ke zauna da mijinki lahiya. Uwaye na, ko ba haka ba ne? Duk wanda ki ga ta taho nan tana farin ciki, tana farin huska, tana jin daɗin kin samu nasara, don Allah, don girman Allah, amarya, kake ba su kunya. Saboda kusan kwanakin ga Sakkwato akwai ranar da sai ka aga gaba ɗaya samarin Sakkwato sun yi aure. Wani malami ya shiga islamiyya, 'yan sakandaren nan sun cika aji, ya ce to kuwa ina ganin Sakkwato duk samari sun yi aure. Suka ce haba mallan, da saura, saboda su ba su shiga ba. Ko nan na ga ƙawayen amarya an fara harara ta, to ayi haƙuri, yana nan ta yi insha Allah. Don haka amarya, Ana aure da yawa, ana aure da yawa, kuma za a san an yi, amma idan matsaloli suka zo suka faru, ba wanda zai sani an rabu. Yanzu ga munan statistically kana ganin zawarawa a jihar Sokoto sun fi 20,000. To idan aka ce gari akwai zawarawa 20,000, to aƙalla to su gudare aƙalla sai an samu 80,000 zuwa sama. A wai misali na ne ba su kai in ce miliyan 3 kuma a ce na mallamin ga kila. Yanzu ka duba na Nagels ɗin ga an ka taso, billahi lazi da kin san an taso idi. In kin bi can kin tayi Hafsatu, la haula wala quwwata illa billah. Ki yi nan ki tai ƙofar Marke bakin tashar Illela, in an ka taso su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki tai jami'a ki gane su, ki tai SSU, Sokoto State University, ga su can. Ki je nan Dan Fodiyo sun cika, Poly sun cika, admin sun cika, study abin ga College of Education sun cika, COE ko ina sun cika. Kuma yanzu idan aka je, yanzu idan kika je labor room kika tambaye ingozomomi, midwife da action, za su gaya miki idan an haihuwa 10, to tara da rabi duk mata na, tara da rabi duk mata ne. To ya kamata ki nema makanki mahita tun yanzu. Don haka amarya, don Allah, ni'ima ce Allah ya miki. Tun lokacin da Allah ya wa bawa ni'ima, to shi gode ma Allah bisa wannan ni'ima. Ke sani duk matakin da wata ka kaiwa, akwai waɗanda sun shekare miki, sun girme miki, amma ban samu wadda rahama ba, ban samu wannan dama ba. Akwai waɗanda duk abin da kike da shi sun fi ki shi, amma Allah bai kawo musu ba, ke ya kawo miki. To ki sani wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala. Allah shi yake bayarwa, don ba wanda zai baki miji a duk duniya in ba Allah ba. Allah ya ba mata miji na gari. Wani ɗan agwagwa ya ɗauko mata ya gangara da su shi ya dogon gamaran mata ga shi nan, ya gangara da su zai kai su can Minannata. Sai ya ji ana labarin aure, ya ce to Allah ya sa kuma Allah ya ba ku miji ku yi aure. Sai guda ta ce kai dai Allah shi kawo, ce to Allah ya baki nagari. Ta ce kai ko shege na Allah shi kawo haka. Saboda ni, saboda ta matsu ta yi auren kuma mijin bai samu ba. Shi yasa mata, ki kare mutuncinki, ki kare darajarki, ki kare mutuncin iyayenki, ki kare mutuncin mahaifiyarki. Miji idan lokaci yayi za ki samu. Na rantse muku da Allah, tsiraici zai sa ki samu miji. Ki hito ki yi ta tsirara, ki aji hijabi, ki sa gyale, ki yi ɗan ɗarmi ɗan kwalin nan, ki ka gani. Ki biyo hanya kina TikTok, kina azawa, kina tafiya kina haka. Wallahi duk ki ƙare ba zai sa ki samu miji ba. Ni zai sa ki samu miji shine tsoron Allah ki, biyayyar ki ga Allah. Allah shi ke sa a samu miji. Ba wanda zai jawo miki miji. Matuƙar ke shiga wannan, to za ki samu gayu. Kullum za ki samu yana ke koma shago, kowa sai ya zo ya taya. Da wanda ya kai darajar shi ya kai shi miki magana, da wanda darajar shi bai ma kamata a ce ku faɗa hanya da shi ba, saboda ya gan ki tsirara sai ya biyo kawai. Ya ne, me ka me price? Saboda ke ba da kanki. Yanzu dukkanin ku ne, yanzu da za a ɗauki cingom, na ba da misali da cingom saboda kun yi maza cin cingom. Idan aka ɗauki cingom guda aka bar shi a leda ba a buɗe ba, guda aka buɗe sai aka watsa cikin ƙasa, wanda za ki ɗauka? Ku gaya min wanda za ki ɗauka. To haka mace take idan tana suturci kanta. Namiji abin da ke burge shi abin da bai gani ba. Amma na rantse miki da Allah, da namiji ya gane ki an gama da ki, ba ki cikin wanda zai tsari. Amma da zaran ko tafiya kika kina ɗan shura ƙafa haka haka, amma inda sama har ƙasa ruwa yake, to yana son sai ya ga abin da aka yi. Amma sai kika zo wake kina ganin tsinannun da duk zawarawan gada sun ka lalace, sun ka koma Kano suna lalata tarbiyyar al'umma. Suna kike gani suna tsiraici, an ɗauki nauyin su, an yi sponsor ɗinsu, ana ba su abinci, ana ba su kuɗi, ana ba su tufafi suna sawa, ana aza musu kyamara saboda a nemi kuɗi da su. Ke kina ganin ta hanyar nan za ki samu miji, wallahi ba za ki samu miji ba. Allah ka shiryar da al'ummar mu. Don haka ki roƙi Allah, ki wa Allah kuka, ya Allah ka bani miji. Sannan abu na gaba, Ya ku iyaye, don Allah, don girman Allah, ku rinka wayar da 'ya'yanku, ku rinka wayar musu da kai. Na rantse da Allah, a duk duniya in ke fi kowa kyawu, Allah ya sa a Sakkwato ke fi kowa farin jini, Allah ya sa ke fi kowa masoya, to abin da ya kamata ki sani, ki sa a hankalinki, ki sa cikin tunaninki, namiji guda za ki aure. Namiji guda za ki aure. Ko kun taɓa ganin wanda ta aure namiji fiye da guda? To tsaya ki aure, tsaya ki aure wanda idan kika aure shi, ranar da duk abin da ke burge namiji gare ki ya kai, zai riƙe ki da mutunci. Saboda yanzu abin da mata masu tasowa ba sani ba, shi namiji yanzu in kina da ƙarancin shekaru, shekarun ki 16, 17, 20, 21, to duk abin da zai yi don ya burge ki zai yi. Saboda kina da abin da maza ka so ga mace. Saboda yanzu kina da ƙurciya, kina da abin da za a moriya a kanki. Amma yanzu ki wa kanki tunani, shin wanga da ya zo yana son ki, idan ya aure ki, bayan ke haihu uku ko ke haihu biyar ko ke haihu bakwai, me zai biyo baya? Abin da ya kamata ki lura kenan. Yanzu kina jin kanki kai ke fi kowa kyawu, kina jin kanki ke fi kowa ƙurciya, duk wannan shirme ne. Wane ne zai riƙe ƙurciyar nan har tsufa? Wane ne zai mutunta ki har tsufa? Wane ne zai girmama ki har tsufa? Wane ne zai kula da ki, ya tausaya miki, ya kula da iyalin da 'ya'yanki? Malam, ga aure ana yi, wallahi an gwada min wadda wata guda da aurenta ya mutu. Wata guda, yarinya bata kai shekara 21 ba, auren ya mutu. Na tai nan, mun tai wa'azi nan cikin Ɗan Fodiyo walima, ina ba da wanga labari, wata ta ce, "Wallahi malam, akwai wadda ita ko aurenta kwana 4 ya mutu." Kai, akwai malaminmu da yake ba mu labari, mun tai wa'azi a institute, yake cewa ranar da aka ɗarma aure, ranar da amarya za ta tarewa, uwan miji ta yi tsaye ta ce auren nan sai an kashe shi, kuma auren sai da ya mutu. Allah ka kare mu daga ƙaddarori marar daɗi, shi ba mu ikon cin jarabawa. Don haka ya ku iyaye, ki tsaya ki yi tunani, wai yanzu kina da shekara kaza ba shine muhimmanci ba, wane ne in ya ɗauke ki zai riƙe ki da mutunci? Wani in ya ɗauke ki, billahi lazi, da ya more ƙurciyar taki, zai dumping ɗinki ne, saboda babu tsoron Allah. Allah ka shiryar da al'ummar mu. Amarya, don Allah ke gani ga uwaye nan, kakki ba mu kunya. Ki riƙe mijinki hannu dubu dubu, ba hannu biyu ba. Ki riƙe shi takin takin, ki sagarta shi ya koma baby. Eh, kakki yadda ki sakan ma wata shi. Ki riƙe abinki jabau jabau. Wallahi namiji ya fi komi tsada ƙasar ga yanzu. Miji dai na aure wallahi ya fi komi tsada ƙasar ga. Amma in dai na duniya na, a yi TikTok, a yi WhatsApp, suna nan birjit bisa hanya. Amma dai wanda zai tahowa shi gabatar da kai ne gaban uwayenki, wallahi sun yi kaɗan. Don haka amarya, ke samu wagga rahama, ke samu wagga ni'ima daga Allah subhanahu wataala, ki duka ki wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya miki. Sannan abu na gaba, yake amarya, rayuwar aure kacokan samun nasarar ta shine haƙuri. Uwaye na, ƙarya na faɗi? Wallahi na rantse miki da Allah, duk gidan da ki gani na ma'aurata, haƙuri na akai. Wallahi yanzu an yi su "I love you" ta tara ta, in ban gane ki ba jin nake kamar in shige rijiya mai gaba dubu, keta tattalin makwallacin jin daɗin farin cikin zuciyata. Duk ba haka aka faɗi ba kafin a yi aure? Komi za a faɗi. To wallahi yanzu sai an yi auren, da an yi sati guda, kalmar "I love you" tsakanin miji da mata sai ka neme ta ka rasa. Kalmar "I love you" da yake rata ta miki, in ya zai turo miki ta, sai ya turo miki heart guda 100. Ya turo miki kalmar "I love you, my sweetheart, my darling, my honey, my kaza, my kaza." Ki kun riga kun raba hanya. Kar ki ji wai in dai baki yi abinci ba, to kar ki aure, je ki nemi iya abinci. Amma ga su nan ƴan ƙananan ga ke iya abinci, wallahi mallam ni na iya abinci. Ni ki iya, wallahi mallam ni na iya dafa Indomie. Indomie, ko jariri bai dafa Indomie. Don haka ku iya abinci. Amarya, don Allah in za ki wa mai gidanki abinci, kar ki mai shafshaf. A tsaya miya sai ta dahu, magi ya dahu, gishiri ya dahu, wake ya dahu, abinci ya dahu. Domin mafi yawan wagga tatar da ke kama mu da ulcer ga ta ƙarya, musamman Ramadan ya kama ko, wallahi mafi yawa to ko oral disease ne.
Abin da muke ci ne. Wani lokaci mu ci contaminated food, wani lokaci kuma abinci bai dahu ba mu ci, musamman wake. Wallahi wake in bai dahu ba ka ci shi, to ka ci guba. Amarya, don Allah, abinci in za a wa mai gida sai ya mance suna ne saboda daɗi. Wannan shi ake kira abinci. Amma ki yi abinci a kawo ga kayan cefane, ga kayan mai Albani, ga kayan cefane, ga kayan mai, amma a yi abinci shi ba dafaffe ba, shi ba ɗanye ba. Don haka amarya, don Allah kar ki ba mu kunya. Kar ki yadda duk restaurant ɗin da a Sokoto, kar ki yadda mijinki ya sai abinci. Duk abin da za a yi, kar ki yadda, duk yadda ta kama ki wa mai gidanki abinci da kanki. Kar ki yadda ki bari ya saba cin abincin wata. Saboda yanzu matsalar da muka samu, ku duba bai tura ki gani, da an ije shago sai ka ga ɗaya an yi restaurant. Ƙarya na faɗi ko ba haka ba ne? Tsakanin ku da Allah, suwa na a kwastomomin 'yan restaurant? Masu aure na ko gauraye? Don Allah, yanzu gauro na iya zuwa shi ba da 5,000 a sa mai plate guda? Tsakanin ku da Allah fa. Amma malam, abin ban takaici, sai ka ga magidanci ya taho da katon ciki ne kamar zai riga mata ta haihuwa, ragagam ragagam. Amma sai ka ga ne riƙe da kula ya tsaya bakin hanya saye abinci. Wani ya amfanin ku a cikin gida kenan. Wallahi idan mijinki bai cin abincin ki, rage son kina yake yi. Da zarar mijinki bai cin abincin ki, to ki sani ya rage son ki, bai son ki da gaske, kuma ke kin ka jawo. Don haka ku ɗauki mataki, duk abin da mijinki yake so ki yi mai. In ba ki iya ba, ki to wadda ta iya ta koya miki, ki ƙware. Wallahi wata mata aka bani labari, ina daban nan da maza ka zauna suna shan shayi, irin wannan daba shayi, irin ganyen tea kala kala na daban-daban. Wallahi sai da ta zo ta yi dirasa shagon, ta gano duk irin kalar ganyen tin da a ciki. Wallahi ta zo yana zaune, ta to duk ta sau wa'annan kayan. Yana zaune ciki, ta ce, "Hito mu tai a zurakin Allah." Ta sashi gaba, sun kai gaba. Tun daga ran nan wallahi bai ƙara dawowa wurin nan ba. Saboda ni? Saboda ta iya namiji. Duk abin da mai gidanki ke so, ki fi shi son shi. Batun wai ki ji haushi ne an ɗarma muku aure da shi, an ƙare. Ba boya kike ba, boya Allah kike. Allah ya ce ki ibada a gidan miji. Don haka amarya, don Allah, don girman Allah, ki lura da abincin mai gida. Abu na gaba, kai masu surutu, 'yan nema. Amarya, abu na gaba shine ashkuru ala ihsani zawj. Don Allah ki rinka godiya bisa kyautatawar mijinki. Duk abin da mijinki ya miki, don Allah ki gode. Wani ya kayi ƙoƙari, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara ma dukiyarka albarka. Don Allah zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Idan ya so miki atamwa ko ta nawa ya sayo, don Allah ki ansa, ki gode, ki mai addu'a. Wani, Allah ya saka ma da alkhairi, yadda kake ƙoƙari da mu, Allah ya azurta ƴaƴanka da miji na gari irinka. Ina roƙon Allah ma ƙawayena da ba su da miji, Allah ya ba su miji nagartacce irinka. Sai ki ji ɗaya ya fara cire hulla yana so da kai. Wallahi ya ji daɗi ko bai jiya ba? Amma wai ya kawo baki gode ba, ya kawo babu appreciation, ya kawo babu murna, babu nuna ke ji daɗi. Billahi lazi ni ban son wagga atamwa. Ni kamata in saci gandi, wallahi ko haji ba ni sata. To na daga wannan lokacin kin samu matsala, sai ya buɗe account a Taj Bank, sai ya ta tura kuɗi ne can. Bayan 'yan shekara 2 sun yawa, sai ki ji ɗaya ya to ya ce gidan da ya so ya sake fasali, ke sa abin da zai biya baya. Don haka don Allah uwayenmu, mu rinka zama masu godiya bisa kyautatawar mazajenmu. Allah ka ba mu ikon aikata. Abu na gaba, ya ke amarya, shine al-ihtiramu zawj, girmama mai gida. Ki girmama mijinki gaya girmama. Daga cikin girmama mai gida, wajibi na duk abin da yake so ki mai da'a da biyayya. Me faru? Lokaci yayi. To, don haka wajibi na ki mai da'a da biyayya, ki girmama mai gidanki. Daga cikin girmama mai gida shine ɗan uwan shi da dangin shi, ki girmama su. Wala ba a haɗa da dangin miji, ba a haɗa da ni, ba a haɗa da dangin wa. Wallahi in kina son auren ki ya zauna lahiya, dangin miji a yi hattara da su. Ƙarya na faɗi? In sun ka taho, Malama Hawwa'u, duk abin da gare ki na kyautatawa, kyautata musu. In akwai 'yan kaji nan, ba su su ci. In akwai ɗan soye, ba su su ci. In kihi ya samu, ba su. In akwai 'yan Maltina, ba su.
In ba a samu Maltina ba, soɓuwa akwai, ba su. Kunu aya, ba su. In ba a samu ba, shinkafa da wake na da mai da yaji, a za musu. Ko ta mai gidan ta ɗauko masu su canye. Wallahi ɗauko masu su canye. In ya kawo waɗa mai, wallahi to ni ƴan uwanka sun ka taho, kuma ka san ni ƴan uwana na, don haka ko hankuri na ba su sun canye. Yana faɗa. Wallahi suna barin gidanki za su je su faɗa ma mahaifiya ta, wallahi wani ya yi sa'an mata, yarinyar nan tana da kirki, tana da mutunci, tana son mutane. Bahaushe ya ce shimfiɗar fuska. Wallahi za su ce kai wani ya yi sa'a, Allah ya sa ni ma ɗana ya samu irin ta. An riga ke samu capacity a cikin zuciyar uwar miji, bayan da an kai da ke, ke sai gida. Wallahi ko ta hawa wata ran ta gane gashi nan ga gaba to ya an kai dangane ka la wallahi ni yariyar gida ta rufe min baki mutumin banza. Yariyar da ka kula da yan uwanka da danginka. Nan nan sharu ka taho ta ce inda kake har da Maltina ta ba ta sha. Wai ka ce min ba ta da wuce ban wuri. Saboda ni, saboda ke kula da dangi. Amma wallahi da kina faɗa da dangin miji shika shikan kashe auren ki ya fi kusa. Abu mafi sauƙi in ma ba a abin gaba za a canza miki suna, wannan shegiya ne farar kafa tsiya, Allah ma ta sawa ne ya samu kuɗi shi ƙara aure. Ai gwanda tani tana da wata yarinya haɗa su kuma ke ki jawo. Abu na gaba, ya ke amarya, sirrin mai gida ba a yarda kowa ya sani ba, saboda akwai ƙawayen amarya sani in hika a hararan gani na faɗi. Amma ƙawayen amarya ba, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai duniya babu waɗanda sun ka wuce gona da iri kamar ƙawayen amarya. Ga karambanin tsiya, ga iya yi, ga kauɗi. Wai sai ka ga tun da safe, tun da safe ba an tashi fa, tun da safe mahaifiyarta ba ta ganin ta tashi tun da safe ba, sai ranar nan sai ta tashi. Shi na ki haba ke ko mama, wallahi ke san jiya an ka kai Hawwa'u inda kike mun kai. Ko sai a biyo hanya ana taya ana raƙwaƙwas raƙwaƙwas raƙwaƙwas. Ana shiga gidan amarya, abinda za a hari sai a fara lalaba kan amarya. Ke shegiya jiya da gidan tare. Ina ruwanki da abin da ya faru da daddare, munafuka Allah? Ki bari ko ma in kin girma za ki sa abin da ya faru da daddare. Sannan amarya, don Allah kazan nan in an ka kawo ta, don Allah ki ce ya riki. Wallahi kake raga musu komi. Wallahi momi an ga yaka cewa wallahi malam kaza ni sawo ta naira 18,000. Wallahi ni yi ni da amaryar nan ta kiya, nace billahi lazi kawayen amarya na wallahi su kai kashe mata kunne. Billahi lazi da ka canza muna kaza, wallahi ba ku ƙara dawowa gidan. A zurata Allah ta'ala, amarya, don girman Allah ki sanya kazan nan, don girman Allah ki sanya ta. Wai akwai inda ne wa'azi wa sai wani dan tura ya ce wallahi mallan har da gidan amarya aka cewa wai a dawo da kaza. Ni ce la haula wala quwwata illa billah. Hawa, don Allah kake ba su, ki canja kaza saram, ko kasusuwa kake ba su, ko su yi tarwo da kasusuwa bakin garka. Allah ya sa na auren ku albarka, Allah ya zaunar da su lahiya, Allah ya ba su haƙuri da juna, Allah ya wanzar da ƙauna a tsakaninsu. Ya Allah, waɗanda za su da aure, Allah ka ba su mazaje na gari. Ya Allah, waɗanda auren su ya mutu saboda kaddara, Allah ka ba su mazaje na gari. Ya Allah, wanda mijinta ke zalunta ta, ya Allah ka shirya mata shi. Ya Allah, wanda adda, ya Allah ka tarbiyyar mata da su. Ya Allah, wanda abokiyar zama tana gana mata azaba, ya Allah ka shirya mata da abokiyar zamanta. Ya Allah, duk wanda adda ita ɗaya kuma mijin tana da hali shi ƙara, ta ce bai ƙarawa, Allah ka ba shi iko ƙarawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة.